Yawwa, to ka gani? Wannan shine ƙahon na zamani. Zai ci gaba da ja, zai ta zuƙa, zai ta zuƙa, ya ta zuƙa. Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, Musabarin Umar, wato kaga yanayin abubuwan kayan aikin namu. Wannan shine kayan aikin namu. Ruwa. Kaga kiliba ta zamani ba, wadda kuka yi mana. Wannan ita ce askar da nake gaya ma, muna iya yin kaciya da wannan. Ka ganta? Muka cire wannan rezan, muka sa sabuwa, muka sa, sai mu kaciya da ita. Ka ganta? Wannan tamu ce ta Afirka, baka fata ya ƙera wannan. Amma rezan ba mu muka yi ba, saboda mu kaga ba mu iya ƙera ko. Sai kuma muka samu da ba da wannan muke ba. Kaga ita wannan zaka iya ka sa ta a hanci, saboda siririya ce, zaka iya sa ta hanci haka, zaka yi mata haka, zaka sa ta a hanci. Amma ita wannan ta bature wanda ya yi mana, bari in gudo ma ita daga irin ta. Ita ba a sa ta a hanci. Yawwa. Ka ganta? Wannan ita ce ta bature kuma, amma ita ma ko da ya kawo ta mun yanyanke ta. Wannan ita ce ta zo mana korin kota ta ba irin wannan ba ce. Mun cire nata kotan, mun yi namu yadda za mu ji daɗin sarrafa ta. Amma duk da haka wannan kaga ba za ta shiga hanci ba, amma kaga wannan sai ta shiga hanci. Kaga namu da suka yi wannan, aka nuna ana so mai amfani da wannan haka, sa reza haka, sai muka ga eh, ta yi haka, ya yi kyau. Eh, bature ya yi, ya koya mana, za ka yi haka, ka sa reza ka yi aski. To mu kuma sai makeran mu suka ga wannan, sai suka ce bari mu wannan, za mu sa a hanci. Suka kera wannan. Kaga in muka zo sai mu sa reza haka, in muka sa reza haka, za mu sa a hanci mu juya, za mu sa a kunne mu kankare. To kaga irin namu kenan, wannan kenan. Sannan kuma wannan da kake gani, wannan shine kayan da muke cire ma yaro aikin wuya. Ka gan shi a ɗaure, mun adana shi da kyau da kyau ko. Wannan shi muke cire belu belu. Ka gan shi? Inda ka gani za ga ya adana shi, an sa shi cikin auduga saboda kaifin shi kai ya lalace. Kaga auduga? Ka ganta? Ka gan shi? Wannan muna gyara maƙogaron babban mutum, wannan muna gyara maƙogaron jariri. Wannan in dai ka haura mu shekara 10, 20, za mu yi ma aiki da wannan, ko ka kai shekara 40 ne. Amma wannan jariri muke ma amfani da shi. Wannan shi muke dafewa. Idan muka zira wannan a cikin maƙogaro, muka dafe harshe da wannan, to sannan sai mu sa wannan kuma, sai mu haɗa da wannan, sai mu sa mu kama abin, sai mu yanke shi. Don wannan abin yana da kaifi, da ka sa kayan koshi sai ka ci. Amma idan mutum bai gane aikin ba, ana samun matsala. Ina gaya ma, ba wai wani jifan mutum ake ba ko a ce an mai wani abu ba haka. Kawai in baka iya aiki ba, an samu matsala, ka samu kuskure cikin aikinka, kawai shi kenan. Amma in ka iya aiki, babu wani matsala da zai same ka. Mu a aikin mu gaskiya iyawa take buƙata da kwarewa. Ba wai tana babu wani wanda zai, to waye zai zo ya kama ma hannunka ya lalata ma aiki? In ka iya aikinka kawai, ka iya, ka yi shi kawai. Alhamdulillah. Usmanu Umar, na gode. Shi wannan na zamanin yadda muke yin shi, kaga yadda yake. Don muka yi haka, yawwa, to ka gani? Wannan shine ƙahon na zamani. Zai ci gaba da ja, zai ta zuƙa, zai ta zuƙa, ya ta zuƙa. Ka gan shi? Wannan shine muke na zamani maimakon wancan. Ka ga yadda muka yi shi? Sai kuma wannan na da wanda kakanninmu da iyayenmu suke, wanda ake sa baki, wanda kuke kyama a zamanance. Saboda haka ai haka. To kaga yanzu ba za mu yi wannan ba, tunda Allah ya sa mun gane wannan. Amma in mutum ya zo ya ce dole wannan yake so, sai mu mashi da shi. Wannan kuma magunguna ne kamar yadda na gaya maka.